An umarce ni na yi sujjada akan waɗannan abubuwa guda nawa? Guda bakwai. Domin ita sujjada yana daga cikin mafi girman ibadar da Allah Maɗaukaki yake so bawa ya nuna ƙasƙanci a gabansa. An gane ko? Mafi siffar da mutum zai nuna ƙasƙanci a gaban Ubangijinsa shine sujjada. Domin abin da yake da girma da daraja a gunka, a gun ɗan adam babu kamar fiskarsa. To fiskar tana ƙasa, ya sa goshi, ya sa hanci a ƙasa. Wanda yanzu al'ada idan mutum zuwa ya maka dundu, ranka zai ɓaci, amma ba kamar ya mare ka ba. Ko kuwa duk fa duka ne. In yi maka mari amma a gadon baya, da wanda ya mare ka a fiska, wanda ya fi raina ka? Ko shakka babu wanda ya mare ka a fiska. Gashi fa duk jikinka ne, kuma duk marin yayi ya samu wannan gadon bayan ka yi tab ya mari, wannan kuma da ya zo ya samu fiskar ka yi mari, ka san ba za ka haɗa su ba. An fahimta ko? To saboda mafi darajan waje aka ce ka kaskantar da shi, kuma ka rungumi ƙasa, yadda zai nuna kaskancinka a wajen Ubangiji. Babu wani maganan gaye a ciki. A'a, ka kaskantar da kai a gaban Ubangijinka. Irin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi a sujjadarsa, kuma yakan yi hakan wani lokacin har a cikin laka da ruwa. Saboda masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi ruwa yakan yoyo. Haka sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce rubbama sajada alaihi salatu wasallam fi tinin wa ma. Sau da yawa manzo Allah yakan yi sujjada a cikin laka da ruwa alaihi salatu wasallam, saboda kankan da kansa a wajen ubangijinsa. An gane ko? Karkashin wannan hadisin malamai suna tattaunawa akan maganar shin waɗannan gaɓoɓi dole sai sun taɓa ƙasa, ko kuwa ya halatta za a iya yin sujjada da wani ha'il, wani abu tsakaninka da ƙasa, kamar yadda yanzu da masallacin da yake ai dishin fuda ne ko? Ko kuwa a'a dole mubasharatul ardi, ana so ne ka rungumi ƙasa. Kaskanci. Suka ce hakan da yafi, inda zai yiwu a ce ka rungumi ƙasa an fi son haka, amma an kai akan shimfiɗa bai zama laifi ba. Musamman shimfiɗa ya zama na cewa munfasila ce, tana shimfiɗa ne a wajen, ba wai a jikinka take ba. Malamai sun fi kyamatan ya zama na cewa abin da ya tare ya raba tsakaninka da ƙasar yana jikinka ne ba yana shimfiɗa ba. Kamar ka yi sujjada akan hularka haka misali, sai ka zo kada kaga tana jikinka ne, ko ka yi sujjada akan me, akan rawani. An fahimta ko? Ya zama dai abin da ya tare din yana jikinka ne. Wannan zai haifar da kuma yin sujjadar shi ma akan a ce hannunka akwai safar hannu. An fahimta ko? To amma malamai dai sun tafi akan cewa ya halatta a yi haka din, dan da bai halatta ba da ba za a halatta wa mutum ya sa huffi kwana uku ba. Mai huffi a kafarsa ya halatta ya zauna da huffinsa har kwana uku, matafiyi ne shi. Idan mazaunin gida ne kuma yawmun wa laila. To kaga tunda akwai huffi a kafarsa, kaga dai ƙarshen kafafunsa, ƙarshen tafinsa na kafa zai taba ƙasa? Ba zai taba ƙasa ba. An gane ko?